Iz qala Allah, yayin da Ubangiji ya faɗa, zarfin li makarallahu aw uzkur, ko kuma ka tuna, ya Isa, ya annabi Isa, inni mutawaffika, yi zan cika maka rayuwarka, qabi duka min al-ardi, in karɓe rayuwarka daga wannan doron ƙasar, wa rafi'uka, kuma zan ɗaga ka, zan ɗauke ka, ilayya, wato gare ni, shine ya ce ila sama, wa mudahhiruka, sannan zan tsarkake ka, minal lazina kafaru, daga wanda suka kafurta, min danas akhlaqihim, daga dauda da datti na ɗabi'unsu, wa hubsi jiwarihim, da mummunan makotaka irin tasu, zan ɗauke ka daga wannan. Waja'ilul lazina taba'uka, sannan zan sanya waɗanda suka bi ka, ay sadaqu bi nubuwatika minan nasara wal muslimin, wanda suka gaskata annabtarka daga cikin nasara da ko musulmi, zan sanya su fawqal lazina kafaru, a burbushin wanda suka kafarta, bika, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, ya alunahum bil hujjati was saifi, za su ɗaukaka a kansu ta hanyar hujja, was saifi, da kuma takobi. Wato duk inda musulmi suke wanda suka ba da gaskiya da Allah da abin da Allah ya ko annabi alaihi salamu, in dai hujja za a bayar ta hujja da dalili, to in Allah da su ne za su yi nasara. Sannan in za a kara, in dai suna kan hanya ta daidai, to su za su yi nasara. Tunda ake ba a taɓa kara yaƙi tsakanin musulmi da kafirai ba face sai kafirai sun ninninka musulmi yawa. Amma abin da yake taimakon musulmi, da'atullahi wa da'atu rasulillahi sallam, bin Allah da manzansa alayhi salamu. Amma in suka yi daidai a sabo, to ba abin da za su iya yi kuma. Shi sa sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka je Qadisiyya, ya dinga gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, kai ƙoƙari ka tabbatar wa yanda suke tare da kai ba sa saba wa Allah, domin muna yaƙi ne ko na musulmi ɗaya na kara da mutum 12 ne na Farisa. Idan muka yi daidai da su a wurin sabo, to sai wanda ya fi na yawan jama'a ya fi shi ƙarfin makami. Amma muna tare da Allah, to ba ruwanmu da wannan yawan nasu ko ƙarfin makaminsu. Wannan shi ake samu in musulmi suka yi haka, shi kenan. Bana mantawa, akwai wanda ya taɓa yin minista na tsaro na ƙasar Isra'ila mai ido ɗayan nan, Moshe Dayan. An yi abubuwa da Misira wanda suka daka wa Misira kashi. Sai shi ministan Misira ya yi jawabi, ya ce ai Annabi alaihi ya faɗi cewa za a yi yaƙi nan gaba da musulmi da wanda ba musulmi ba, Yahudawa ko musulmi za su karya su, har ma za su dinga gudu bayan dutse, dutse ya dinga kiran musulmi ya ce zo ga su. Za je bayan itaciya nan ma su ɓuya, itaciya ta ce da musulmi zo ga su, sai dai garkadu kawai shine itaciyar Yahuda ita ce za ta iya ɓoye su. Sai Moshe Dayan ya dariya, sai ce annabin musulunci abin duk da ya faɗa gaskiya ne kuma sai ya tabbata. Ya ce ba irin ku ba. Na ke ce ba irin ku ba, cacar da muke ita kuke, karuwan da suke nema ya ce ita su suke nema, giyar da suke sha ita suke sha, duk wata ɓanna da suke tare ake. Ya ce sai mu dambare ku yanzu mu more kafin lokacin yayi, amma wanda za su yi wannan ba irin ku ba, ba kuma 'ya'yanku ba in samu tarbiyya irin taku, ba jikokin ku ba in samu tarbiyya irin taku, sai tsarkakakkun mutane. Amma wannan ya sa an ma sun ma faɗaka, haka abu ya ɓaci kenan. To Allah zai ɗora musulmi akan wanda ba musulmi ta hanyar hujja kuma takobi. Wa lam taqum lil yahudi rayatun ba'da zalik. Daga nan ne kuma Yahuda ba su ƙara ɗagawa ba bayan haka. Ballam ya zalu makahurina ta ta saifi wal jizya, ba za su gushe ba ana rinjayar su da takobi da kuma jizya za su dinga biya koyaushe, ila yawmil qiyamati, zuwa tashin alƙiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni. Anta wa man wafaqaka wa man khalafaka, da kai da wanda ya dace da kai ya bi ka da wanda ya saba maka. Fa.
Ahkum bainakum fi ma kuntum fihi taktalifun, zan yi hukuncin abin da yake tsakaninku cikin abin da kuke saɓani a cikinsa, min amri dini, na al'amarin addini, wa ijazi kullum bi mujibi amalihi, zan saka kowanne da irin abin da aikinsa ya jawo masa. Summa fassala,